Tuma da lamita 93.1 zangon FM Arewa Radio, masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkamu da rana, barkamu da arzikin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mu Tattauna na yau Laraba ta bawa ranar sa'a. Da fatan masu sauraro mun yi sa'a kasancewa tare da ku. Yau kamar yadda muka saba, kamar sauran ranaku, za mu tattauna mu kuma yi fashin baki akan batutuwa da za mu kalle su na gida da ƙasashen ƙetare. Masu sauraro, na tare da Bashin Bash mai fashin baki, ni taku ta Rasulu nake muku lale maraba. Bash, maraba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, jama'a masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kamar yadda ke kika faɗa, yau Laraba ta bawa ranar samu ko ranar sa'a, amma kuma sai kai sa'a za ka samu. To amma Khadija, da na in ka samu kuma kai sa'a.
In ka samu kuma ka yi
Kin san yanzu batun da yake amo a diplomasiyar duniya, idan kika karaɗe duk duniya, tafi Asia, tafi Latin America, tafi Middle East, tafi Africa, tafi duk wata hemisphere ta duniya, maganar da ta amo shine tirka-tirkar da ke tsakanin Donald Trump da Ayatollah Ali Khamenei na Iran. Kuma ni na faɗa a cikin wannan shiri na ce ko da ganin alkyabbarsu da rawaninsu da gemunsu a baje, kin san ba wata ƙasa a duniya da za ta iya tsorata Iran. Amma da na shigo studio yau sai na yi mamaki, sai ga wani mutum daga gefe na, ina fitowa sai na kalle shi. Ni na ɗauka wani ɗaya daga cikin ministocin Ayatollah Ali Khamenei ne, amma da yake ni ban taɓa ganin shi ba, amma na san shi yana aiko da sako, fitaccen masoyin shirin Mu Tattauna ne, shine Malam Falalu Ɗorai. To da na zo har na so in tambaye ki in yi riga malam masallaci in ce godiya sa Ayatollah Ali Khamenei ɗin ta hanyar ɗaya daga cikin ministocinsa, wani ya kawo mana ziyara don ya gode mana. Na ce amma dai bari in taiwari kamar da ba haka bane ko? To me ya faru?
To, masu sauraro, yau Larabar ta zo mana da sa'a, inda muka yi sa'ar karɓar babban bako a cikin shirin namu na Mu Tattauna yau. Kun san tattaunawar tamu ba ta da gefe. Mu tattauna gida, mu tattauna ƙetare.
Wani lokacin ma mai wa'azi.
Mu tattauna zamantakewa da yau da gobe, da yau da kullum, da kiki kakaɗin rayuwa ta yau da gobe. To, yau kuma mu ta kamo Falalu Ɗorayi, babban darakta na shirin nan na wasan kwaikwayo mai dogon zango na Gidan Badamasi.
Kin san da na shigo ma na ce ina Badamasin yake ne. An ce Gidan Badamasi, dole akwai mai gidan
Yana komar su o'e.
To ai oye ɗin ya ji ki da harshen Hausa kike magana.
Masu sauraro, idan kuna biye da mu a shafinmu na Facebook Arewa Radio 93.1, za ku tuzuli da bakon namu kai tsaye. Alhaji Falalu, barka da shigowa zauren Arewa Radio, teburin Mu Tattauna.
Assalamu alaikum, barkanmu dai ta Rasulu Baba. Ina farin cikin kasancewa da ku a wannan rana.
Muna godiya.
Dan abin da nake so ne kuma gani tare da shi.
Haka yake.
Dan mai bibiyar shirin ku ne kuma ina jin daɗi, shiri guda biyu ina alfahari da su. Na ku da na Subula Mabukarti. Saboda shirye-shirye ne da suke taɓo abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, kuma suke nuni wa al'umma cewa ga wani fa abu da yake damunsu da kuma ya za su yi su gyara. Wannan shine. Salamu alaikum.
To kafin ina ga ta Rasulu, kafin mu kai ga duk wata tafiya za mu duk da daga gefe akwai ɗaya daga cikin bakinmu da ya ziyarce mu.
Bakin namu da yawa.
Eh, ai Akwai na gida ma kuma a cikin su.
Eh, da yawa.
Amma daga gefen Fadil akwai Alhaji Abubakar wanda aka fi sani da suna Chitex. Shi ma ɗan kasuwa ne a kasuwar Kantin Kwari, wanda kuma yana bibiyar shirin. Dan mako 2 da suka gabata ma ina jin akwai lokacin da kika je wani aiki. Malam Alhaji Abubakar ya kawo ziyara lokacin da muke gabatar da shirin da Kamalu. To kuma yace ai shi ziyararsa bata cika ba tunda bai ga ta Rasulu mai yabbata ba. Yanzu ma ba notice bani ba, wataƙila shigowarsa na gani, na san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce koki.
Sa'a shi ma ibiyo.
Eh, shi kuma Larabar ya ɗauka.
Kuma ta Larabar?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ai yau dai ina gaya maka muna cikin alheri tumudu.
Sannan kuma abin da nake so in tambayi shi Falalu Ɗorayi, da yawa daga cikin waɗanda suke ziyartar mu a wannan shiri sukan zo su kawo mana ziyara domin su gani da idanunsu. To gashi ka kawo ziyara a matsayinka na babban mai son wannan shiri na Mu Tattauna. To a matsawon lokacin da kake ganin mu a yanar gizo da kuma Facebook da ake ɗora shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Wanda kake jin mu kai tsaye da ƙarfe 1 na rana da maimacin shi da ƙarfe 12 na dare, wanda su Aminu Idris, ai ba dan da taimako irin na su Malam Aminu ba, da daddaren ba za ku je mu ba, saboda su ne waɗanda suka zama jajirtattu wajen ganin cewa duk yadda za a yi na'ura na damba da su akan cyber, su ma suna damba da na'ura, amma sai sun ci domin ta an ɗora maimacin wannan shirin. Su ma muna godiya ƙwarai da gaske, saboda ba dan da taimakon su ba da masu jin mu da daddaren ba su je mu ba. To a nan da ka zo, a duk shirin da kake gani a baya kafin ka zo, ka ji yadda muke gabatar da shiri da ita mai gabatar da shiri Khadija da sauran moderators irin su Kamalu, irin su dan autan su Fadil Salihu, duk kana jin mu. To gashi yanzu ka zo cikin shirin mu tattauna, in an tambaye ka kai wani abu ne zaka tafi da shi a matsayin abin da ya fi burge ka a cikin wannan shiri, da wanda ka zo ka gan mu yanzu muna yi, da wanda ka ji mu a baya baka zo ka gan mu ba, menene ya fi burge ka a cikin shirin mu tattauna?
To da farko dai bari in fara da abin da ake kira shine shimfiɗar fuska. An ce tafi shimfiɗar tabarma.
Haka Bahaushe ce.
Kai ba a yi baƙo a karrama shi shine na farko abin da kake gane wayannan mutanen suna da wata kyakkyawar ɗabi'a da zaka tafi ka ba da labarin su.
Kwarai da gaske.
Tun daga reception, daga kuma inda Aliyu ya taro da shi da Malam Aminu, har zuwa ciki da yadda ta rasu da ta tare ni, da kuma yadda ka shigo ka tare ni, da duk ma bakin da na tarar. Wannan ya nuna akwai kyakkyawar ɗabi'a a gurin da ake gabatar da wannan shiri. Sannan kuma akwai abin da nake kallo da inda ni na fi jin ku da dare ƙarfe 12 dare, musamman lokacin da nake free, kuma na fi jin ku a rediyo. Wallahi in ka tambaye ni zan ce Baba da ta Rasulu suna da wasu littattafai da suke ajiyewa a gaban su, da suke in suka tashi za su baka, suka yi maka wani fashin baki, zaka ce a to wayannan mutane ina suka samu wannan magana? Wallahi ni dai na ɗauka kuna da wasu abu da kuka ajiye da kuke dan nemo wasu bayanan ku ba da su a ciki. To sai na ga ashe da kane ake abin. To gaskiya ba karamar basira ba ce, kuma ku gode wa Allah, gaskiya ba karamar baiwa Allah ya ba ku ba abin da kuke yi. Wannan su ne dai dan abin da zan faɗa. Sai kuma kyawun studio da kyawun guni wannan.
sautin Arewa ta yi fice.
Ta yi fice.
Kwarai da gaske.
Da kaga su kuma wani abin alfahari, duk abin da zaka yi sai dai ka faɗa da Hausa, ba za ka faɗa da Turanci ba.
Turanci ba, eh.
Wannan shi ma wani abin alfahari ne.
Hausa zalla.
Hausa zalla ce.
Kwarai da gaske.
To gaskiya Wayannan su ne abubuwan da zan iya magana kai.
Tsagwaranta. To muna godiya Falalu Ɗorayi. Kuma Khadija, akwai wanda na kira shi ɗan gida.
Haka.
Malam Ahmad Taro ne. Wanda kuma da lokuta da yawa shi ke kawo ni. Sannan kuma wani katari da aka yi, kin san galibi idan muka natsa duniyar siyasar duniya da alakar ƙasa da ƙasa, sai kuma aka yi wani katari, Malam Ahmad ɗalibi ne wanda ya samu digirinsa na farko, yana da digiri na biyu ma akan fannin siyasar duniya da dangantakar ƙasa da ƙasa. Kuma dacen da aka yi shine lokacin da suna ɗalibai suna da digirin farko, ban ce na je tiyata suna koyar ba, amma sun zo tawa tiyata personally suna koyan ilimin international ga Malam Ahmad ɗin nan, wanda kuma lokuta da yawa idan suka yi graduation za su yi bikin saukar karatu nasu, sukan shirya liyafa da walima ta ƙashin kansu da kuma 'yan ajinsu, wanda kuma sukan gayyace ni in gabatar da makala akan siyasar duniya. Saboda haka yana cikin ɗalibai waɗanda na taimake su ƙwarai da gaske. Bayan abin da suka ji a cikin wannan shiri, akwai kuma wanda muke haɗuwa one on one mu da su, musamman shi, domin mu ƙara hasken da shi kuma zai ƙara abokan kwas ɗin shi haske akan sanin siyasar duniya. A mun gode ƙwarai da gaske. Alhaji Abubakar, ai ina ganin
Ya kamata shi ma Wani abu.
Alhaji Abubakar.
Baba.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai ka san sa albarka yana ɗaya daga cikin abin da ma'aiki ma ya horo da shi.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda baba ya faɗa, sunana Abubakar Jibrin Haruna Gwammaja, wanda aka fi sani da Abubakar To ni dai alhamdulillah rediyo ba bakuwa ta bace, domin kamar yadda na faɗa akwai wani kafa watsa labarai wadda ta jima jima, mun kai wajen shekara 3 ko 4 muna promoting ɗin kayan mu, ana shirin mu kyakyata a ciki.
Citex.
To na daɗe abokanan nima abocin rediyo ne da dama, gidajen rediyon nan na daɗe, don na kai shekara kusan 35 on my own ne kaina ina sauraron rediyo, wanda ni ga dama ne a wajen mahaifina.
Eh, ƙwarai, tun lokacin BBC ta da.
BBC ta da.
Da irin su Radio Najeriya Kaduna da wanda da duk arewa ita ce kaɗai.
Masha Allah. Gaskiya.
Sai Radio Kano.
Sai kuma arewa da suka zo, gaskiya sai na ji dan ni da na yi ritaya ake cewa, ko kuma na daina sauraron rediyo ma. To Amma albarkacin Arewa Rediyo da suka zo suke program ɗinsu komai da Hausa, kuma da yanda kuke program da ita Hadiza, saboda yanda ake saurare, kai ne mai fashin bakin, amma sai a ga kamar wani famfo take maka, kamar zungurar ka take yi, sai a ji kai kuma ka buɗe abin da ta ɗan zungure ka, saboda wani abin ma sai in ta faɗa sannan take, kamar mutane su ce kamar gara ma layi take.
Eh, wato abinda mutane suke mamaki, ka san idan muka duba waɗanda suka yi shura a duniya ta gwaninta.
Gaskiya ne.
Idan ka duba a ƙasar Hausa, kana da labarin Shago, Shagon Mafara.
A na san Shagon.
Da kuma Ɗan Anace Gandi.
Ɗan Anace.
Ka san shi Ɗan Anace ai dama.
Duk ina har yanzu ina da kasa.
Eh, ƙwarai da gaske, a duk mawaƙan duniya.
Ɗin kasan na rediyo da shi da na Gambu Kulu mai goma cuta an goma ma.
Gaskiya
Ni ma abocin rediyo ne.
To kaga shi Ɗan Anace.
Na kai shekara akalla ta kai 40 ban da wayo, saboda babana akwai rediyon da yake faɗa min ma ni tun ina ƙarami, tun da matafiyi ne kuma mai safara ne, mafatauci a Togo ko Kwatano, ya taɓa manta rediyonsa ta jin BBC, ya dawo Najeriya ya manta, amma da ya koma wajen mai abincin ta ce ga rediyon ka.
To ka san shi Ɗan Anace da nake magana, wato marigayi Alhaji Muhammad Shata Katsina, ka san da duk duniyar waƙar ƙasar Hausa.
A dai mawaƙan Hausa ba sama da shi.
Amma ya ce Amma ya ce babban wanda yake burge shi a duniya, ya ce Shago da Ɗan Anace ziga, ya ce bai taɓa ganin mai waƙa ya ziga waɗanda suke celebrities irin wanda suke shura kamar yadda Ɗan Anace wa Shago.
da Hausa.
Sannan kamar shi Alhaji Muhammad Shata, ba a taɓa ganin maroƙin da ya ziga mai gidansa kamar Tsangaya Musa wanda ya ziga Shata.
Gaskiya ne.
To sai mutane suke cewa, ina so in gaskata maganar ka ne yadda take famfan kamar yadda kake faɗa, in akwai abin da ya fi famfo
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ai wani ma cewa wai kamar waƙar Cale ne da Ali Makaho. Gaskiya. To kaga wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake gaskiya a duniyar yadda muke aiwatar da wannan shiri, kamar yadda Falalu Ɗorayi ya faɗa, akwai mutane da yawa da suke zuwa su ce sun zo su ga shirin Mu Tattauna. Shi yasa na mai wucin tambayar ta nasu, na sha tambaya mu ce wai me yafi burge ku a shirin Mu Tattauna da mu gaba ba da littafi ba? Ka san abin da suka ɗauka, mukan shigo da manya-manyan littattafai, mu ba lauyoyi ba, mu zo mu baje. Sai nake cewa to ai maudu'in ma da muke tattaunawa ban taɓa tahowa da sanin maudu'in za a tattauna ba, sai ita mai jan bakin ta faɗi inda za mu tafi a duniya. Kuma kamar yadda ka faɗa, ba wai wayan ɗan adam bane ba, fikira da kyauta ga Allah ce. Babu abin da muke masa kullum sai dai mai godiya. Ga kuma Malam Ahmad nan, shi ma na san a matsayinsa na tsohon ɗalibi na siyasar duniya ba zai rasa abin da zai ce ya amfana da shirin Mu Tattauna ba. Malam Ahmad, kai kuma me fi burge ka wannan shirin?
Assalamu alaikum. Babu Bashi da Tarasulu, ina mai matuƙar farin ciki bisa samun halartar wannan program naku na yau. Alal hakika na daɗe ko kuma mun daɗe muna sauraron wannan program ɗin, musamman ni da 'yan uwana ɗalibai, tun lokacin da muka yi digiri na farko akan international relation. Yanzu kuma mun koma muna yin masters in international studies and diplomacy. Kuma wannan zaure naku kamar shi ma makaranta ce ta biyu.
Wani extension ne, kamar satellite campus.
Yawancin ɗalibanmu ba sa missing wannan program. In ma wani ya yi missing na rana, to ba zai missing na dare ba, saboda muna karuwa ba karamin karuwa ba, musamman a abubuwan da ke faruwa a siyasar duniya. Kuma a yanzu haka akwai wayanda suka ce da Allah in na zo in musu godiya kuma a sadar da saƙonsu zuwa gare ka, Babu Bash da Sannan muna shirin Allah yadda nan da April za mu kammala a masters degree ɗin.
Tarasulu.
Za mu shirya wani ƙwarya-ƙwaryar liyafa wanda za mu gayyace ku da kai da Tarasulu, insha Allah.
To Allah kuma ya bada sa'a.
Abinda suka ce suna so, sun ɗauka cewa Babu Bash in baccin Hausa baya iya, ba zai iya bayani da Turanci ba. Ne ce a'a, tunda su da Hausa suke jinka.
Mu da ba yaran mu ba.
Da Hausa suke ji, sun ɗauka cewa in ka zo za ka yi musu da Hausa. Na ce a'a, kowane ɓangare ba baya ba.
Ai ranka ya daɗe, ban datse ka ba.
Gaskiya ina matuƙar farin ciki.
A yanda baba yake aiwatar da program ɗinsa, akwai wasu manya-manyan, ko in ce ambiguous word da baba yake faɗa, amma za ka ji ya fassara da Hausa.
Sosai.
Idan ba wanda ya san masanin Turanci ba, ba zai iya ba. Ai wannan Ai na inda wani yaran ma da suke so banda turanci ba zai.
To DJ, sai me muke ciki? Sai Alhaji Abubakar Citex, naga kaman ɗazu da kyar ka yadda, dan ba dan ke ce ba ma bana jin zai ƙara minti 2 nan da kika roƙa.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma da wannan yake ɗauka ta a hoto, ni ba na ma hoto.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na gode, Allah ya saka.
To Alhaji Abubakar, To shikenan.
muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya, muna godiya. Masu sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin shirinmu na Mu Tattauna na wannan rana. Madalla masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin shirin Mu Tattauna, barkanmu da dawowa. Akwai batutuwa wanda suke a ƙasa da ake ɗan mulmula su sannan a hankali don ba a so garin yin ƙurmusun su watakila sauti ya fitar da yawa a gane cewar ana yin tauna, saboda watakila abin kamar yadda mutane suke kallonsa shine cewar ana yin sa ne sirri ma'a sirri. Batun shigowar dakarun sojin Amurka Najeriya, wanda ya samo asali tun bayan da Amurka ta sa wa Najeriya matsin lambar cewar dole sai ta yi kan jiki kan ƙarfi wajen yaƙi da ta'addanci, da sanadin yin sako-sakon mahukuntan Najeriya, Amurkar, musamman gwamnatin Trump, ta yi zargin cewar ana danna wani ɓangare na al'ummar Najeriya da suke da rauni. Duk waccan zancen na daga baya ne. To amma kafin wannan lokaci akwai batutuwa da ake kallon cewar shigowar dakaru ƙasashe irin namu masu tasowa da sunan kafa sansani ko kuma yin wani aiki wanda ya shafe su na aikin soji ko aikin sarki ko wani abu, ba kasafai ƙasashen da suke host communities ba, host nations, Masu karɓar bakuncin ke cin moriyar da ta ɗaramma ta su ƙasashen da suke zuwa ba.
Masu karɓar bakunci. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To amma an yi tattaunawa tsakanin masu ruwa da tsaki baya kaɗan ƙarshen shekarar da ta gabata ta 2025, musamman tsakanin watannin Oktoba, watan Nuwamba da watan Disamba.
Watanni 3 a jere.
Tsakanin mahukuntan Amurka da na Najeriya kan yadda za a samu matsaya guda na inda Amurka za ta shigo ta bawa Najeriya taimako. Ita kuma Najeriya ta samu biyan buƙata kan damuwoyinta, musamman ta fuskar tsaro. Me yasa ake mulmular zancen ƙasa-ƙasa?
To ai wato kusan shi batun maganar abin da ake alakanta shi da suna external intervention, wato duk wani abu da yake da alaka da ɗauki daga ƙasashe na waje. Kuma external intervention ɗin nan da ake nufi iri-iri ne. Akwai wanda a doron diplomasiya ake kulla shi saboda host government, ita gwamnatin da ta karɓi bakuncin wannan ƙasa, ita ta nema. Akwai kuma external intervention da yake zuwa in a negative way, wanda kuma ba irin wanda ake so ba, saboda external intervention yana da nau'i iri-iri. Amma akwai wanda ƙasa ita take neman ɗauki daga wata ƙasa ta waje mai ƙarfi. Amma duk wani ɗauki da wata ƙasa ta waje za ta kawo don ganin wani tsari baya tafiya irin yadda take so, to wannan shine in a negative way din. Shine zaki ga lokuta da yawa kamar mu a ƙasashe na Afirka an samu external intervention daga ƙasashe manya na duniya waɗanda suka yi ba su yi na'am da salon tafiyar waɗansu shugabanni, shugabannin da suka ƙe ƙasa ƙasa suka ce ba su yadda a tara wa ƙasashen su gajiya ba ta amfani da dukiyoyinsu domin a mallaki dukiyoyin, domin kuma a tabbatar da cewa su waɗannan ƙasashe su suke da iko akan dukiya. Yanzu abin da ya faru da Nicolas Maduro a Venezuela, wannan external intervention ne, amma kuma in a negative way, ta hanyar da bata dace ba, saboda suna da wata dasisa wadda suke so su gina ikonsu akan dukiyar ƙasa mai yanci, sovereign nation, wanda ba su wata doka ta duniya a ƙarƙashin international law, a ƙarƙashin duk wani convention na duniya, Geneva Conventions ne, wani irin convention ne, ECOWAS, wa abin da nake nufi diplomatic protocol ne, duk wani tsari da ya kafa dokoki a ƙasa.
Na alakar ƙasa da ƙasa ya haramta external intervention ba bisa ka'ida ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka guda saboda shugabanni da yawa a duniya waɗanda suka zama masu kishi, waɗanda suka kare natijar ƙasarsu, waɗanda suke ganin cewa in sun sami 'yanci to su tabbata cewa 'yancin nan ya yi musu amfani, musamman 'yancin yadda za su tasarrafi da dukiya da duk wani resources, duk wasu albarkatu da suka mallaka. In sun zo da irin wannan hanzarin, ƙasashe na duniya waɗanda suke da tunanin cewa ba za su iya karkata akalar waɗannan shugabanni ba, to sai su tabbatar da sun yi intervening externally. To wannan shine yake haramu a diplomasiya. Amma kuma akwai external intervention ɗin, dan ina yi ne domin saboda masu sauraro su rarrabe. Akwai wanda kuma ƙasa da ƙasa take kulla alaƙa ta diplomasiya domin tabbatar da an samu irin cooperation da ake nema na haɗin kai don cimma bukatun juna. To wannan kuma shi external intervention ne in a positive way, ta hanyar da ta dace. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga ba wani ɓoye-ɓoye ba, masana diplomasiya sun san abin da ake nufi. Yanzu idan kika duba sassalar barazanar da Donald Trump ya yi wa gwamnatin Najeriya, wanda kuma ya firgita shugabannin Najeriya, a yi ƙirƙirar wata ƙarya aka yi da wani yanayi wanda an san ba haka yake ba, aka ƙaƙaba zargi mai nauyin gaske akan al'ummar musulmi a Najeriya, kamar yadda Trump ɗin ya yi kirari, duk da bai da hujja, saboda dogaro ya da abin da ake ɗora a social media na ƙarerai da waɗansu mutane ba musamman suke so su cimma burinsu ba wajen kawo rudani da hana ƙasa zaman lafiya, suke ɗora ire-iren irin waɗannan ƙarayyakin saboda sani suka yi su ƙasashe irin na Amerika, musamman a irin gwamnatin Trump, ai sun dogara ne da dogaro da irin waɗannan ƙarairayin idan suna so su yi amfani da wukar gindi domin su ci zarafin waɗansu shugabanni wanda ake ganin kila sun karkata a wani bango na alaƙa ta diplomasiyar duniya, ba bangon yamma irin wanda Amerika take jagoranta ba. Kin ga a wannan lokaci da aka yi wannan abu, 'yan Najeriya sun shiga firgici da tsoro inda Trump ya ce zai kawo Najeriya hari. Ranar Lahadin da aka fitar da wannan sanarwar daga ma'aikatar kula da harkokin yaƙe-yaƙe da Amerika, kashe gari, idan baki manta ba, mun yi shirin mu tattauna.
Haka.
A inda na baje abin tun daga farko har ƙarshe. Na ce ba barazana ce, empty threat ne, ba da gaske Trump yake ba. Na ce ai yayi haka ne domin ya motsa jam'iyya. Na ce kuma yayi haka ne domin ya ga menene ƙarfin imanin shugabannin Najeriya, musamman ta fuskar diplomasiya da alaka da Amurka, saboda ya zo daidai da lokacin da Amurka take fuskantar wani abu da ake kira backlash, wato bijirewa a diplomasiyance, na ganin yadda waɗansu ƙasashe masu arziki a nahiyoyi daban-daban na duniya da suke ƙaura ko suke shirin ƙaura wajen canja katangar jingina daga yadda suka dogara kacokan da duk wani abu da yake da alaka da haɗin kai da ƙasashen yammacin duniya, suke so su koma Global South, ɓangarorin da Rasha da ita China da ita India da South Africa da Brazil a ƙarƙashin BRICS da suke so su ceto ƙasashe na duniya, wanda su BRICS ɗin sun fahimci cewa over the years, shekara da shekaru, sun daɗe da cutuwa a ƙarƙashin manufofi irin na ƙasashen yammacin duniya, wanda suka kawo tsaiko a tafiyar arzikinsu, suka kawo tsaiko a ci gaban tattalin arziki, suka kawo tsaiko a duk walwalar al'umma ta ƙasashen nan. To wannan na ɗaya daga cikin abin da Trump ya lura cewa idan ba ya kaɗa gangar tsoratarwa ba, ƙila tsoron da yake kada Najeriya da makamantan ƙasashe, duba da girman tasirin Najeriya da take da shi a cikin Afirka ta fuskar diplomasiya, to sai yake ganin bari ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Na faɗa a wannan shirin, na ce ba gaskiya ba ne, ba hari Amurka za ta kawo Najeriya ba, ai motsa jam'iyya ne irin na a garin ne irin na Donald Trump. To wannan abubuwa ne waɗanda aka kawo duk aka yi ta maganganu, pros and cons, kaula da badin abin da yake faruwa. Kuma na yi magana a cikin wannan shiri, ga duk wanda yake bibiya na a wannan lokacin zai yarda da ni, nake cewa shi kulla alaka tsakanin ƙasa da ƙasa ba laifi ba a yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma ake kulla alaka tsakanin ƙasa da ƙasa, har ake musanya jakadu, naku su je waccan ƙasar, nasu su zo ƙasar ku, ba don komai ba saboda akwai nau'i na alaka iri-iri wanda ake kafa ofisoshin diplomasiya da ake kira diplomatic missions a duniya a ko'ina, domin cimma bukatu ne na tsaro, domin cimma bukatu ne na cinikayya, Domin cimma bukatu ne na alaƙar tattalin arzikin ƙasa, domin cimma bukatu ne na haɗa ƙarfi da ƙarfi domin yaƙar manyan laifukan da ƙila kai tsaye ko ba kai tsaye ba za su iya shafar waɗannan ƙasashe. Saboda in kika duba, ita kanta Amerika tana da alaƙar diflomasiya ko tana da ofisoshin jakadanci wanda ake kira diplomatic missions din a ƙasashe 173 a duniya. To wannan abin da Amurka ɗin ta yi, ɗaya daga cikin abin da muka haskawa gwamnati a matsayin waɗanda muka yi nazarin diplomasiya, duba da ijma'in masana da yawa daga ɓangarori na duniya, kama ga Amurka ɗin, kama ga Burtaniya, kama ga irin su Germany, kama ga irin manyan ƙasashe wanda muka ratsa cikin binciken littattafan manyan masu ilimin siyasar duniya, a inda suka kawo mana nau'i daban-daban da kuma nuna mana hannunka mai sanda cewa duk inda ka ji external intervention, in dai ba wanda kuka nema ba ne, ƙasa ta nema da shugabanni akan tabbatar da alaƙar inganta alaƙa da wata dangantaka ta amfanin juna, to wannan abin ba zai yi kyau ba. Kuma da yawa daga cikin masanan na karanta littattafansu, irin su Professor Roger Hilsman na Amurka, a inda yake cewa duk wata alaƙa da za a shirya ta, inda sunanta alaƙa, shugabanni su tsaya su taza da tsifa su ga ina interest ɗinsu yake. Ya ce in kuka fahimci cewa bukatun ƙasashe manya na duniya masu ƙarfi, wanda shi Hilsman ya kira super powers, in sun kera bukatun ku fiye da kima, to kada ku yadda, akwai exploitation a ciki, akwai wani tsari da za a bi a yi kashin dankali, abinda ake kira babba kan ƙarami. Sannan kuma ya bada wani kashe da ya ce duk wata alaka da za ku haɗa, ko ƙasa tana cikin matsalolin tsaro, tana buƙatar a kawo mata ɗauki, ya ce kada ku yadda da duk wani entry, duk wata kisisina, duk wani shan kai da za a muku, ku yadda wata ƙasa ba kuwa ta zo nahiyar ku ta kafa muku abin da shi Hilsman ya kira military base. Ya ce wannan kafa sansani na soja, ya ce a duniya da yawa, in ka dubi tarihin Amurka, shugabanni da yawa tun daga lokacin da aka fara Cold War, lokacin su shugaba Harry S. Truman a shekaru ta 1945, wanda aka samu wani yanayi da Amurka ta yi irin wannan kutsen, ta nemi ta kafa military bases, sansani na soji da yawa a ko'ina a duniya. Hilsman ya ce in sun yi haka, to suna yi ne domin su mallaki tunaninku da tunanin shugabanninku. Ya ce in sun yi ƙarfi a cikinku kuma kuka bari su kai kaka gida, kuka kasa ɗora musu wani remote control wanda za ku iya riƙe tunaninsu da abubuwan da suke aikatawa, ita to sai an waye gari sai kun ga ba taimakon kanku kuka yi ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da a bincike irin namu muka gano ijma'i irin na masana kamar irin su Roger Hilsman, dan Paul Kennedy ma shi ma a littafin sa yayi wannan, wanda ya rubuta The Rise and Fall of the Great Powers. To kin ga idan aka tsaya aka duba, DJ, zaki ga abubuwa ne waɗanda yake dan kuskus ɗin da ake, wani abubuwa ne waɗanda ake ganin cewa 'yan ƙasa suna kallon in ji dai ba irin wannan tsarin da ake so a zo a mulke ku cikin dabara, a zo a kafa muku military base. Duk da dai Najeriya shekaru 2 da suka wuce, ina ganin a wannan shiri mun tattauna maganar wanda gwamnati ta fito ta musanta duk wani yunkuri na ba duk wata ƙasa dama
ta kaga shekaru 2 da suka gabata kace, muna magana ne na abin da yake faruwa a yanzu, kuma matsin lambar da bukatun, tunda ita ma Najeriya tana buƙatar taimako, kuma su masu ba da taimakon su ma suna da
nasu bukatun, ƙwarai da gaske.
Haɗuwa ake yi, za a yi tafiya irin ta salon cuɗannin cuɗe ka. To shi shugaban sojin Amurka a nahiyar Afirka ɗin nan da tamu, Janar Dagvin Anderson, ya ce e tabbas an turo dakarun Amurka Najeriya da zimmar gudanar da wasu aikace-aikace wanda suka shafi maganta wa Najeriya matsalolinta na tsaro. Sai dai bai faɗi adadin sojojin ba, yaushe suka zo, a kuma ina suke, ina aka yi musu
sansani.
Wannan wani abu ne wanda dama can a ka'idar ta aikin abin da ya shafi tsaro ba lalle ne a fito bainan nasa a gaya wa jama'a.
Eh, saboda shi batun tsaro sirri ne. Ƙwarai da gaske.
Sirri ne.
Ba abin da za a fito ba ne a kafofin yada labarai, a jaridu, a ce maka ga yadda ake, ga yadda ake. To amma dai illa iyaka abin da Anderson din ya faɗa kenan. Sannan kuma idan aka riga aka duba kunshin yarjejeniyar da aka kulla tsakanin shugabannin Najeriya, kamar yadda jaridun Najeriya suka wallafa, babu inda gwamnatin Najeriya ta tabbatarwa da duniya cewa gwamnatin Amurka za ta kafa military base a Najeriya, babu wannan.
To, ministan tsaro na Najeriya Christopher Musa ya bayyana cewar tabbas akwai haɗaka da aka yi tsakanin mahukuntan Najeriya dakarun sojin Amurka don yin aiki tare wajen magance wannan matsala ta tsaro.
da
To kuma akwai inda Najeriya take da gibi, musamman abin da ya shafi tsaron, abin da ya shafi horo da za a bawa dakarunta na sababbin dabarun yaƙi. Akwai magana ta dabarar samun bayanan sirri da amfani da su yadda suka dace. Sannan kuma akwai batu na makamai, domin duniya tafiya take da zamani, dukkanin makaman da ake amfani da su irin na zamani ne. Ba magana ake ta AK-47 ba, magana ake yi ta manya-manyan makamai wanda aka samar da su ta hanyar kimiyyar fasaha, technology da Ta zamani.
ta zamani. Kwarai da gaske.
In Najeriya ba ta da shi, duk irin ƙarfin sojinta, ya za ta yi tunkari abokan?
A to ai dama shi faɗa, kamar yadda masana suka yi ittifaki, kamar yadda Einstein na Cambridge University ke cewa, ya ce ba wai karin gugar kayan sarki da jami'in tsaro ko soja ke sawa shine ke nuna azama da combat readiness ba. Ya ce training da aka bashi, sannan an bashi training, kayan faɗan da yake hannun shi. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya sa nike ganin cewa da idan aka duba ko lokacin Biden, ai Nigerian government, gwamnatin Najeriya ta fuskanci matsaloli lokacin Buhari ta yadda ake ƙoƙarin Amurka ta yadda ta saida wa Najeriya makamai da zamani yake tafiya da su, wanda kuma abubuwa ne waɗanda yake in dai a alaƙar a ɗaya daga cikin dalilan kafa ofisoshin jakadanci a duniya, kamar yadda na faɗa, shine taimakon juna ta fannin tsaro. Sannan kuma ta fannin tsaron nan, idan aka duba yau Amerika tana da manya-manyan kamfanoni na kera makamai daban-daban, military industrial complex, wanda kuma sukan kera makamai na zamani, wanda kuma a ka'ida in akwai alaka ta fahimtar juna tsakanin ƙasa da ƙasa, duk irin makaman da ƙasa ta nema, in dai huɗa jakadanci ɗorariya ce tsakanin ƙasa da ƙasan nan, to akwai duk wani halacci wanda ya kamata a ba ƙasa haɗin kai. Sannan kuma kada a yi kuskunda wajen jan ƙafa. Yanzu lokacin da ake ta magana Buhari, ana magana Super Tucano ɗin nan, jirage masu layar zana ko hatsabiban jirage da aka dinga magana ɗin nan, kin san an dan samu jan kafa wajen consolidation na tabbatar da agreement ɗin, wannan inganta yarjejeniyar da ake magana a wannan lokaci. To kuma daidai lokacin da kuma Amurka take jan kafa, daidai lokacin kuma da dakaru irin waɗanda suke yanta da kayar baya, musamman a yankin arewa maso gabas, suke amfani da dama da irin makaman da suke da su suna aikata ta'annati a wasu sassa. Kuma in aka duba 'yan fashin daji ma, in muka dawo a gidan, musamman arewa maso yamma, idan kika dubi yadda bandits nan suke cin karensu babu baka, kuma wasu lokutan ma idan suka samu nasara sai su ɗauki faifan bidiyo su ɗora kuma su hau kafafen sadarwa Eh, kuma babban abin da ni nake mamaki ga mutanenmu da kuma suke bin yarima su sha kiɗa wajen promoting da inganta bukatun waɗannan, a ɗora bidiyo clip, ka ɗora ka ce wani ya sharing, wani ya liking, wani ya wane ne, su kuma daɗi suke ji lokacin da kake promoting ɗin wannan atrocities ɗin nasu, wanda ba daidai ba ne ba.
su sada zumunta.
Da mutane za su riƙa ɗaukar matakin yin biris da duk irin waɗannan abubuwan da suka yi kama da inganta ko suka yi kama da goyon baya ko ɗaga likafa waɗanda suke aikata ta'addanci, to da mutane sun gane da ba ba.
Ita wannan dabara da ake so a samar ta tabbatar da tsaro, magana tsaron nan magana ce mai faɗi. Ba a Najeriya ko a yankin arewa kaɗai ake da matsalar tsaro ba. Magana 'yan ta'adda, 'yan fashin daji, abin da ya shafi mayaƙan Boko Haram da sauransu, magana ce wacce ta shafi yankin Sahel.
Haka ne.
To in taimakon Amurka ya taƙaita a Najeriya ne kaɗai, to ya aka yi da sauran matsaloli? Tunda misali kamar kwari ne ka tarasa a ɗaki, ka shiga ka fesa fiya-fiya misali, Wasu za su ruga su shige wata kusurwar.
Abin kashe kwari. Su laɓe.
Su laɓe. Wasu kuma dama suna wata kusurwar suna hangen yaya za su yi su gama da inda suke su ƙaraso maka.
Eh, su kwantan bauna a gaba.
To ka gani, kamar mu dai farar hula.
Yanzu Yanzu idan kika duba a yankin Sahel nan da ake magana matsalolin tsaro, abubuwa ne suka canja na alaka. Yanzu idan kika duba Ƙasashen da suke yankin Sahel renon Faransa ne, wanda kuma aka waye gari a cikinsu ɗin akwai waɗanda yanzu suka raba gari da Faransa. Faransa tana ganin sauyin gwamnatin da ake samu na ɗaya daga cikin abin da ya kunna wutar irin yadda ake bijirewa Faransa a tsari irin na mulkin mallaka da nuna ikonta. Shi yasa suka dawoma a cikin matsalolin tsaro, saboda duba abin da ya faru tsakanin Nijar da gwamnatin mulkin Faransa ta fadar mulki ta Elysee. Jakadan Faransa da ke Yamai, kin ga irin yadda aka yi masa korar kare. Sannan kuma idan kika duba abin da ya faru ga karɓar gwamnatin da Abdurrahman Tchiani daga hannun Muhammad Bazoum, da abubuwan da suka faru a Burkina Faso, da abubuwan da suka faru a Mali, da abubuwan da suka faru a ECOWAS da sauransu, da wasu yunkurin juyin mulki da aka yi a wasu gurare waɗanda yanki ne na Francophones, wanda kuma aka samu cewa sun yadda su raba gari da uwar goyensu. Kuma na faɗa a lokacin da aka dinga tatabar zaɗin tsakanin waɗannan ƙasashe, musamman Mali, musamman Burkina Faso, musamman Niger, na faɗa nake cewa an tsokano sama da kaɗa, saboda ita Faransa tamkar yaɗin mage ce wanda duk ya ci sai ya amai. Kuma wannan na ɗaya daga cikin abin da na yi hasashen cewa za a sami asasar matsalolin tsaro da yaɗuwarsa a duk wasu yankuna da suka shafi yankin Sahel. Har yanzu yankin Sahel yana cikin matsala. Mu kuma idan muka duba za mu ga matsalolin Boko Haram da suka addabe mu galibi ai ƙasashen da suka shafa guda huɗu ne. Idan kika duba Chadi, idan kika duba Niger, idan kika duba Nigeria, idan kika duba Cameroon, wannan yanki na Lake Chad ɗin nan, a lokacin da aka kafa wata runduna ta musamman wadda za ta yaƙi matsaloli na Boko Haram, wannan abin da suka yi lakabi da suna African Multinational Force, waɗanda aka jibge su a wannan yanki na Lake Chad ɗin, da aka samu wannan haɗin kan ta fuskar diplomasiya kafin ɓaraka ta biyo baya a lokacin da Chad ta yanke ƙauna da alaƙa da sauran abokan tafiyar ta ƙasashen nan guda uku. To tun daga lokacin aka samu kuncewa da su kurkucewa al'amura na wannan gangami da aka yi domin yakar matsalolin tsaro a wannan yanki na Lake Chad, wanda shine ya haifar da abubuwan da suke assasa matsalolin Boko Haram daga wancan lokaci zuwa yanzu da muke magana.
In haka ne, akwai matsala a waɗancan ƙasashe. Ta yaya ake ganin cewar za a samu kyakkyawan tsarin haɗaka don a kori wannan matsala ta tsaro? In kenan za a yi tsammanin cewar yadda Amurka ta miƙa hannun musabaha ga Najeriya don ta taimaka mata, za ta miƙa kwatankwacin irin wannan hannun musabahar ga sauran ƙasashe da suke makotaka? Akwai wani zance makamancin wannan da ake yi da Mali. To amma kuma bai yi nisan ɗuli kamar yadda muke ganin musabahar tana kankama tsakanin Amurka da Najeriya ba.
To ai idan aka Eh, komai zai iya wato ai kin san ita diplomasiya ga baki ɗayanta ta ɗore ne akan interest, permanent interest.
Komai na iya canjawa. Duk da waccan rashin kyawun alakar Niger, Mali, Burkina da uwar ɗakin su Faransa, za a iya samun kulluwa alaka tsakanin su waɗannan ƙasashe da Amurka?
Eh, ƙwarai. Ita Amurka, wato ya kamata mutane su fahimce ta. Ita fa duk a tsari na manufofinta na waje, na foreign policy da ake magana kullum, kowa ya riga ya sani, kuma su ba su taɓa ƙasa a gwiwa ba wajen ɓoye manufofinsu. Suka ce ba mu da abokin gaba na dindindin, ba mu da abokin ɗasawa na dindindin, amma interest ɗinmu ba ya canja. Saboda ba zan manta ba, duk irin ɗanyen ganye ko kuma irin wato kusan lalacewar alaƙa da kuma rashin zaman doya da manja da aka ba kai irin wanda Iran ta yi da Amurka ba, wanda kuma har yanzu shine yake aiki. Lokacin da su Ayatollah Khomeini suka jagoranci juyin juya hali na Islamic Revolution na shekara ta 1979, ai ba a taɓa ganin lalacewar dangantaka da ƙiyayya daga lokacin da daular Sarki Sha ta karya a wannan lokaci. Amma da Reagan ya zo gwamnati a shekarun 1980, ya sake fasalin yadda Amurka za ta cimma manufofinta, saboda tana da wata buƙata a wajen Iran a tsakiyar gabar. Akwai lokacin da Amerika ta saida Iran makami. Bayan ta saida mata makamin, aka karkata akalar ribar makamin don a yaƙi 'yan tawayen Sandinista da suke Nicaragua a lokacin gwamnatin Daniel Ortega. To a waɗannan abubuwan ne in kika ga duk irin waɗannan maganganun da suke yau, in suna ɗasawa da kai Gobe za su iya zama abokin gabarka. Saddam, kalli a lokacin da aka yi yakin Gulf na farko tsakanin Iran da Iraq, ba wata ƙasa a Middle East a duniya da ta gagata irin gwamnatin Saddam Hussein. Karewa a wannan shekara ya kusan shekaru 46 da suka wuce, aka girka makamai aka yi wa Iran ɗamarai da yaƙi, Iraki ka nake so in ci, sai da aka girka makami to the tune of 40 billion US dollars.
Kai yasa.
Dala biliyan 40. Ki tunani, DJ. Dala na dalar da ba ta yanzu ba.
Dalar da ba
Dalar da aka sa to yanzu idan zaki conversion a nairan mu yanzu.
Yo, me ma kai ne?
Wallahi aiki ne, kowa ba kika je ba kowa zai kalle ki ba. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, zaki ga cewa irin waɗannan alakar ba abu ba ne mai ɗoriya. Su ai kullum abin da suke kallo, menene bukatun mu yau? Za su iya ɗora maka rawani na sarauta, gobe su kunce su maida ka tuburan ɗan talaka. Wannan ɗabi'ar Amurka ce a manufofinta na duniya. To saboda haka in aka tsaya aka kalli irin waɗannan matsaloli, ba abin mamaki ba ne. Ita dai gwamnatin Najeriya, abin da ake so ta tabbatar da shi a nan shi ne, tunda an riga an kulla alaka, to duk wani obligations, haƙoƙi da abubuwa da suke cikin ƙunshiyar yarjejeniyar, kamar yadda masana suka yi ijma'i da jan kunne ga ƙasashe masu tasowa, in sun kulla irin wannan alaƙar su ɗaura su auna a sikelin hisabi su ga ina su suke kai, ina ne suka kwan a ciki. Ya ce ku yi resisting, ku kyamaci ko ku bijirewa duk inda kuke ganin cewa daga ƙarshe yarjejeniya ba za ta amfane ku ba. Su waɗannan ƙasashe da ku kulla yarjejeniya da sunan manya na duniya, su ne kawai suke amfana kansu da kansu. Kin ga satar amsa ce irin su Roger Hilsman suka ba gwamnati a yanzu.
Allah ya kyauta. Mita 93.1 kuke tare da mu masu sauraro a cikin shirinmu na mu tattauna, muke kuma kallon wannan batu na matsalar tsaro. Kana ganin nan da wani lokaci kaɗan, idan Allah ya so, wannan haɗaka da aka yi ta musabahar tafiya tare don magance wannan matsalar tsaro, za a ga fa'idar ta nan da wani lokaci kankani?
Wato
In an samu yadda ake so daga ɓangarorin guda biyu?
Wato gaskiyar magana gaskiya abu ne lokaci, kuma gaskiyar magana ina da wani cynical opinion, wato ra'ayi wanda Ya mabambanci, wanda nake ganin ina da shakku a ciki, saboda da na yi glancing a cikin history din American intervention na irin wannan kulla alaka tsakanin ƙasa da ƙasa domin tunkarar matsalolin tsaro, galibi da yawa ƙasashe waɗanda suka rungumi irin wannan yarjejeniya ba su ga amfanin ta ba.
Zai ja mabambanci.
In dai ba wani sauyi aka samu na shift ba wanda kila ya bambanta ga irin tsarin baya da aka fahimta, in dai ya ɗoru akan ba a samu sauyi a irin abin da aka yi a baya ba, to gaskiyar magana sai dai mu ce sai mun gani.
Mu ce an samu sauyin, mu tsammaci cewar an samu sauyin, za a iya samun sauyin ga abin da yake faruwa a baya, tunda yanzu duniya ta sauya. Wasu abubuwan da ake yin su a da, kafin 'yan ƙasa ko al'umma su san, su farga, su san me ake ciki, tuni an riga an wuce gurin. To amma yanzu kowane irin yunkuri ko motsi aka yi, ko da a bayan labule ne, ana samun abin da ake kira hint.
Dan burbushin bayani.
Ana samun burbushin bayani da yake fita, kuma wannan yakan iya zama matsin lamba ga waɗanda abin ya shafa, musamman ma mahukunta, su kwatanta yin abin da ya dace.
Wato abin da ya dace din, idan kika duba alakar Amurka da Najeriya, in aka duba sassalar irin ma firgicin da Trump ya wa gwamnati, idan aka kalli irin yadda Amurka take tafiyar da harkokinta ta manufofinta na duniya, ai inda ake so a samu dattakon.
Za mu je talla. Bar mu je talla, idan muka da masu sauraro sai mu dora. A gurguje baba, bar mu kimtse wannan gabar.
Saboda akwai Mai jirgin tattaki.
Ciko ya shigo. Mai jirgin tattaki. Wannan batun alakar, ka ce ba abu ne wanda musamman 'yan Najeriya za su ga
za a fa'idarsa da gaggawa
da wurwuri ba.
Matukar manufofin baya da Amurka ta kulla irin wannan alakar bai canja ba. Kuma ta hanyar da za a gano canjawarsa, ita alaka tsakanin ƙasa da ƙasa, duk demands, duk irin bukatun da ƙasar aka kulla ƙasa da ƙasa, to abin da ake so, kamar yanzu Amurka da Najeriya akan joint cooperation na military, na yadda za a yaki matsalolin, abu ɗaya da za a iya amincewa kowa ya gani ƙararrashin, akwai wani hoɓɓasa da aka yi na wurwuri da zai nuna Amurkan da gasken take yakar matsalolin tsaron take, inda gasken ne, a ina aka samu sakamakon? In an samu sakamakon, to a ga an samu ragi daga irin abubuwan da 'yan ta'adda suke aikata. Sannan na biyu, sai da makamin nan da ake magana a nan yana da muhimmanci, saboda in kika duba, ai mu jami'an tsaron mu a duniya time tested ne, an gwada su an gani. Kuma kullum ina faɗa a cikin wannan shirin na ce in dai kwarewa ce da sanin makamar aiki, to dakarun Najeriya a duk inda ake ba su gaza ba, kuma jarumai ne su. Kayan faɗa shine ke tabbatar da za ka iya tinkara abokin gaba ka ci galaba a kan shi. Amma duk yanda ka kai da hankoron ka samu galaba a kan shi, idan baka da kayan faɗan da zamani yake tafiya da shi, ba za ka cimma burinka ba. Ai ko ita duniya lokacin da aka taso ba ai yaƙi daban-daban ba, an yaƙi yaƙi, an yaƙin duniya na ɗaya, an yaƙin duniya na biyu, an yaƙin Korean War, an yaƙi na Vietnam, an yi liberation struggles na ƙoƙarin yadda ƙasashe na duniya, wasu daga cikin Afirka, wasu daga sauran nahiyoyi, suka yi domin kwatar kansu daga dukkan wani kukumi na zalunci. Amma yanzu idan aka duba baya, makaman da aka yi amfani da su a wancan lokacin, jiragen yaƙin da aka yi amfani da su a wancan lokacin, bama-baman da aka yi amfani da su ko lokacin Hitler a yaƙin duniya na biyu, yanzu ko labarin su ba ai. Saboda haka dole ne sai duniya ta tafi da zamani.
Mukan tattauna.
Don haka ɗaya daga cikin abin da ni nike so gwamnatin Najeriya ta tashi haikan shi ne duk wani joint cooperation, duk wata yarjejeniya da aka sanya hannu, su tabbatar da cewa ba a yi kashin dankali ba, su tabbatar da cewa Amurka ɗin nan duk ta yi honor ɗin obligations ɗinta, abubuwan da suka rataye a kanta, su kuma tabbatar da cewa babu wani motsi da ya kama da ba su sojojin Amurka damar kafa sansani da dindindin a wani yanki da ya shafi strategic area na interest na Najeriya. Idan aka ɗauki wannan shawara kamar yadda na ba da ta, to DJ, za a samu gagarumin sakamako ba kuma da daɗewa ba.
Kada dai a taƙaice kana faɗin cewar kada su mahukuntan Najeriya su zama 'yan kallo a cikin abin da ya shafi ƙasarsu da 'yan ƙasarsu.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, da ƙwarai da gaske, ƙwarai ku shine.
To ta yaya za su zama ba 'yan kallo ba, tunda ai su aka miƙo wa hannu, kamar hannun karɓa ne suna, ba hannun bayarwa ba. Don haka hannun Najeriya a ƙasa yake, na Amurka ne a sama, tunda ita ce mai bada taimakon na dakaru. Don haka dole akwai wani abu mai kama da jin nauyi, jiran sai an miƙo, jiran sai an zartar da hukunci daga can Amurka, ba wasu abubuwa da ya maka
Ya, to ai duk ka'ida ta diplomatic protocol, duk wata ka'ida ta yarjejeniyar diplomasiya, tunda ƙasa da ƙasa ne, kowace ƙasa tana da peculiar interest, tana da buƙatar ta ta ƙashin kanta. Ita ma waccan ƙasar da za ta gangaro a nemi goyon bayanta tana da peculiar interest, saboda ita Amurka kamar angulu ce, ba ta jewar banza, duk inda kika gani ta sanya baki tana da buƙata. To ai abin nan da ake cewa "watch my steps", ka riƙa bibiyar takuna ka ga menene gudun ruwana. Amma in ka bari kawai ka ce kana da yaƙini, kana da confidence akan tafiya za ta yi daidai, to a lokacin za a yi maka kunshin da gobe idan ka tashi za ka ga lallan da aka yi maka kunshin ba irin wanda ya kamata a yi da kai ba ne ba.
Tala kyauta. Ma sauraro, a gurguje bari mu tafi kan badakalar gidan daular Jeffrey Epstein.
Eh, ƙwarai, yanzu ɗazu muka yaba da gidan Badamasi, yanzu ko mun tafi daular gidan.
Mun tafi.
Eh, na gama kwamandan tattaki ya shigo.
Kwamandan tattaki ya shigo. Eh, ai za mu dan Eh, za mu dan takaita.
takaita ko. Eh, kuma shi kaman baba
A cikin ƙarin bankaɗar da ake ci gaba da yi fitowa, har yanzu ana fitar da kundi kundi na fayil ɗin bayanai na mahalarta gidan daular
volumes volumes Jeffrey Epstein
da kuma abubuwan da aka aikata a cikinsa. Daga cikin waɗanda ake zargi akwai Bill Gates, wanda na ga mai kuɗin, attajirin, babban attajirin duniya, wanda na ga faifan bidiyo da aka hira da matarsa.
mai
Aka ce a cikin bankaɗar da aka yi na gidan daular Epstein, an ga tsohon mijinki attajirin duniya, an ga sunansa da hotonsa da ƙananan yara da 'yan mata ana ta sharholiya, abin babu daɗin ji bare gani. Sannan kuma akwai.